Ga taƙaitattun labarai daga Dala 360. A saida dala ɗaya a Naira 200, wani masani ya ce idan aka yi haka shinkafa za ta sauko a kasuwa. Kalu Aja, wani masani kan tattalin arziki, ya kawo shawarar shigo da kayan waje domin sauke farashin abinci. Atiku Abubakar, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne kuma jigo a jam'iyyar PDP, ya jinjinawa jama'ar Rivers kan jajircewa da suka yi a zaɓen ƙananan hukumomi, inda ya ce wannan babbar nasara ce ga ci gaban dimokuraɗiyya. Atiku ya yi kira ga zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomin da su yi shugabanci na gari da kauce wa kama-karya wajen sauke nauyin da aka ɗora musu. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Legas ta kama wani mutum mai shekara 30 kan zarginsa da kashe amaryarsa mai shekara 25. Kakakin rundunar SP Benjamin Hundeyin ne ya shaidawa Kamfanin Dillancin Labaran Najeriya a ranar Asabar. Ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 1 na rana a unguwar Amazing Grace Elepe da ke yankin Ikorodu. Daga ƙetare, wani kakakin ma'aikatar harkokin wajen Sin ya amsa tambayoyin 'yan jarida game da saƙon taya murnar ranar kafuwar sabuwar ƙasar Sin da shugaban Amurka Joe Biden ya aikawa Shugaba Xi Jinping a ranar Asabar. Daga fagen wasanni, bayan nasarar da ta yi kan Bayern Munich a Champions League, Aston Villa za ta so taka rawar gani a wasan da Manchester United. Ko United za ta dawo kan ganiyar yanayin fafatawar? Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram duk a Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360. Sunana Nuriya Abdullahi Ibrahim nake cewa bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.